Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda saboda ina ƙarƙashin wani ne ko? Da zaman kanki kike yi, ai ko wa mom za ki faɗa da sanda tafiyarki, saboda ita tana da iko a kanki. Baka ji me ka ce ba? Kenan tunda ita kaɗai ke da iko da ni, idan na faɗa mata ba sai na faɗa ma wasu ba. Zama yana kallon ta, ya sa hannu ya fisge rigar da take ƙoƙarin sawa cikin akwatin. Wai mami, wane irin tafiya ce wannan? Kin saka ni a ruɗu fa. A masife take kallon sa ta ce, ka san Allah? Ba don oga na gida ba, da na maka rashin mutuncin da sai ya saka ka ciwon kai. Don haka tun kafin idona ya rufe na aikata ba daidai ba, ka fita ka ban guri. Ta ja tsaki, ni Nibras, ni za ki yi wa rashin mutunci. Ashe kin san ba daidai ba. Mami kenan, wallahi kina ban mamaki. Ban san inda kika kwaso waɗannan halayen ba, duk kin bi kin canza daga inda na san ki. Wai me yasa hakan ne? Ban sani ba. Dalla malam, ka fita ka bar ni. Fuskantar ta yayi yana murmushi ya ce, ni na sani mami, amma please idan akan waƙar da na yi wa Mimu ne za ki tafi, ki yi haƙuri, ke ma zan miki. Na fara waƙoƙin da na rubuta ne, yanzun zan fara aiki a kan taki waƙar, ki yi haƙuri kar ki tafi. Ko za ki tafi ma ba zan so mu yi rabuwar ɓacin rai ba. Wata uwar harara ta zabga masa ta ce, wa ni wai? Allah ya kiyaye na tsaya ina kishi da wannan yarinyar. Ko zan so waƙa ma ba zan so wacce za ka min ba. Don haka kar ka yi wasa da lokacinka wajen yin abin da ba shi da amfani. Har abada kar ka kuskura ka yi wata waƙa da sunana. Bakinki ko nawa ko kayan aikin naki ne? Ba ki isa ki hana Nibras abin da ya ga dama ba. Dole sai na waƙe 'yar kyakkyawar ƙanwata, insha Allahu babu abin da zai dakatar da ni. Yana magana yana wani ɗaɗɗage gira da kafaɗa. Haushin da ya bata na yadda yake mata magana cikin wani salon da ta kira shi na rainin hankali ne ya sa ta ɗauki filon mom ta wurga masa cike da bala'i take cewa, ka fita a nan na ce, ba na son jin muryarka balle ganinka, ka tashi. Murmushi ya mata tare da nuna kansa ya ce, ni Nibras ne ba kya son gani kuma ba kya son jin muryata? Kin kyauta, sai an jima. Yana gama faɗin hakan ya miƙe waje yana murmushi. Bayansa ta bi da kallo, ta faɗa gadon mom tana kuka tana cewa, yaushe za ka fita a raina ne bros ni? Yaushe za ka ba wa zuciyata damar da za ta kalli wani ɗa namiji da sunan masoyi? Yaya zan saba da soyayyar wani bayan kana raina? Na shiga uku na. Da addu'a kika yi ai da ya fi miki alheri mami. Bayan fitarsa ɗakin Mimi ya wuce ya tura ƙofar ya ji ta a ƙulle, ƙwanƙwasa ƙofar ya fara. Yana kiran Mimi, ki zo ki buɗe min ƙofa little. Na san idonki biyu. Buɗe ƙofar ta tana turo baki kamar gaske. Tura ta yi shi ma ya shiga ciki ya ce, me kika ce ɗazun? Yaushe kenan? Me kika faɗa kafin shigowarki ɗaki nake tambayar ki? Sake turo bakin ta gaba ta wani jujjuya masa ido ta ce, ni dai gaskiya ban ce komai ba. Baki ce komai ba, kika ce fa. Ni idan na faɗa ma na manta. Bakin da ta turo ɗin ya kalla ya ce, ni na fi son mutuwar naki ma. Kin ga sai na tuna miki. Ni na fi son mantuwar taki naki ma. Kin ga sai na tuna miki, cikin sauƙi za ki tuno abin da kika manta. Kamar yaya kenan? Ba kya buƙatar amsa saboda za ki gani a aikace. Domin a nan zan kwana, hakan zai sa ki fi saurin tuno abubuwan da kika manta. Waro ido ta yi waje ta ce, me? A ina? Wallahi ni dai. Bata ƙarasa zancen ba ta ji ya haɗe mouse ɗinsu. Shiri gamammen aiki domin komai aka saka wa rana zai zo. Yau Nibras da Mimi da Mom suka yi wa Mami rakiya zuwa tashar motocin da suke safara zuwa Lagos.
Har sai da suka ga tashin motarsu sannan suka dawo. Mom ta yi ta jaddada mata maganar biyayya kan aurensu da Zayyad. Ta kwaɓe ta da cewar ko da wasa kar ta kuskura ta faɗa wa kowa tana son Nibras. Har iyayenta, gudun kawo saɓani tsakaninta da dangin mahaifinta. Nibras ma ya mata alƙawarin zai shigo Lagos, ya kuma tabbatar mata ba zai shigo ba sai da waƙarsa a gare ta. Da ya faɗi hakan ko kallon shi ba ta yi ba balle ta amsa masa. Mima kuwa don bariki irin nata har da riƙo hannunta tana cewa, "Anty Mami, zan yi missing ɗinki. Amma ba damuwa, zan sa ya Nibras ya kawo ni. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri." Ba don Mom tana gurin ba, yadda Mami ta ji haushin yarinyar, ina ga da ta doke mata baki. Tun bayan tafiyar Mami zamansu ya dawo normal, ba wata matsalar da suke fuskanta, sai dai ita Mimi ta fara tsoron shigewa Nibras kamar lokutan da suka wuce, saboda sabbin abubuwan da take fuskanta daga gare shi masu saka ta cikin ruɗu. Ba ta ƙaunar keɓewarsu kwata-kwata saboda tsoron ritsatan da yake yi. Cikin wannan sabon yanayin Mimi ta zana jarabawarta ta tafiya SS3. Zuwa yanzu kuma Nibras ya fitar da waƙoƙinsa kasuwa, an fara jin sunansa a cikin Kaduna. Shirye-shiryen tafiya Kanya suka fara sosai, Oga yake kashe musu kuɗi gurin shirya musu tafiya ta hanyar jibga musu tsaraba. Kasancewar kusan duk kayan Mimi ƙananun kaya ne, ya sa Mom ta ce wa Nibras dole ya ɗinka wa Mimi sabbin kaya atamfa, don ƙauye ba za su mutunta shigarta cikinsu da irin wannan kayan da take sakawa ba. Na'am ya yi da umarnin Mom, ya siyo zuƙaƙan atamfofi aka ɗinka mata kowacce kalar atamfa. Nibras ya sa an tsantsara masa ɗinki na kece raini. Kowacce riga da siket ɗin shi kuwa cif-cif little ɗin tasa kamar a jikinta aka ɗinka su. A motar Oga suka shirya tafiyar, don haka komai ya zama ready. Gobe da safe Mimi da angonta kuma yayanta za su lula tare da firewa da mugun gudu zuwa garin Kanya da ke Bauchi under Darazo Local Government. Kun san me yasa na ce za su lula tare da firewa? Na sani yawancin angwaye idan suka ɗauko amare a gaban mota idonsu rufewa yake yi su makance, hakan yakan sa su yi ta gudu a over speed. To don Allah ku yi a hankali, akwai yaranmu a hanya, kar ku taka mana su a hangen hadarin nesa. Tunda ku ba mu ga naku ba tukunna. Shigarsa ɗakinta kenan ya same ta a gaban mirror tana duba kitson da aka mata da ƙyar, don sai da Mom ta mata da gaske kafin ta tsaya. To Nibras ɗinta ya koya mata raki da shagwaɓar banza. Tana ganin shi ta fara wash wash tana shafa kan. "Gaskiya ni dai kitson nan da zafi wallahi." Har da turo bakinta. Abu ya samu masu yi kuma. Yau ai sai Allah, mu gani ina ne yake miki ciwo, ko don an ga idon ya Nibras ne dai ake so a ɗaga masa hankali da rigimar da aka saba. Murmushi ta masa ta ɗage gira ɗaya ta ce, "Kamar ka sani mai, daɗina da kai ɗaukan haske." My wa? Kullum sai ki ce min wani my, ba kya ƙarasawa. My, Ina jin ki, ko sai na biya ne kafin a faɗa min? Yawwa, ashe ka gane. Ka san abubuwa special ana fansar su da special abubuwa ne. Wani rantsatsen murmushi har haƙoransa suka bayyana ya ce, Na ji daɗi da kika ɗora ni a kan hanya, yanzu kin shirya karɓar special a matsayin fansar special kenan. Yadda yake kallon ta ya sa ta fahimci inda ya dosa, ai a miliyan ta shagwaɓe fuska ta ce, "Ni dai gaskiya ban yarda ba. A kyauta ma zan faɗa maka, my one nake nufi." To shi kenan, hakan ma ya yi, amma za a bani damar ba da tukuici ko? Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Kai Nibras da Mimi, kuna sa mutane ciwon kai, ku je kawai, Allah ya ba da lada. Tun sassafe suka fito cikin shirinsu na tafiya, ba hassada domin kyau iya kyau sun yi, har ba a magana. Shadda Nibras ya sha jamfa har ƙasa ruwan toka, komai da ya yi amfani da shi ruwan toka ne. Haka Mima hatta hijab ɗin da ta saka ruwan toka ne. Atamfar ta ma ruwan toka ce mai ratsin ruwan ƙasa, ɗinkin riga da siket na kece raini. Agogon hannunta ma launinsa kenan. Da sarƙa da ɗan kunnenta har zoben da ta saka da ribbons duk launinsu ɗaya. Takalman da ta saka masu tsini ne da suka ƙara mata tsayi, su ma dai launin toka. Ƙamshi kam a jikinsu kamar an yi ɓarin turare, sai washe baki Mimi take yi. Nibras na ta maƙale ta a jikin shi don gani ya ta sake masa wani irin kyau na musamman.
Kamar ya haɗiye ta yake ji. Har gurin mota iyayensu suka raka su suna musu fatan alheri da isa Kanya lafiya. Nibras na riƙe da hannunta ya buɗe mata seat ɗin mai zaman banza. Ya zaunar da ita ya manna mata kiss a kumatu sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Ya ja motar suna ɗaga wa iyayensu hannu. Lallai yau mutanen Kanya akwai ƙauyanci. Na san ko a mafarki abin da za ku gani ɗin ba za ku zata ba. Amma ku sani wataran mafarki yakan zama haƙiƙa. Ka girba sai abin da kai ne ka shuka. Tafiya suke cike da nishaɗi da farin ciki a fuskar ma'auratan har suka iso jihar Bauchi, amma fa tun daga nan Mima ta fara shirin kukan nata na shagwaɓa. Wai ta gaji ita bacci take ji. Lallaɓa ta Nibras ya yi a kan ta yi haƙuri sun kusa. Cikin mintoci da ba su da yawa za su isa Darazo. Da ƙyar ya samu ta lallaɓu sai da ya tsaya ya fito ya buɗe mata seat ɗin baya ya ce ta fito ta kwanta a baya ta yi baccinta. Idan sun iso Darazo zai tashe ta sai su ƙarasa Kanya idonta biyu. Haka kuwa ta yi ta kwanta a seat ɗin baya ya shiga motar ya ja su suka ci gaba da tafiya. Bata jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta, hakan ya ba wa Nibras damar ƙara firewa da gudu sosai. Can Kanya kuwa shirye-shirye suke yi sosai na gulma da munafurci domin suna da labarin zuwan su Mima a yau ɗin. A family Malam ya sa an yanka musu kaji, Gwaggo Binta ta gyara musu shi tare da girki mai tsafta da fasali. Farin ciki gunta kuwa ba a magana. Allah Allah take yi ta ga jikarta da ta ɗora ranta a kanta kamar ta maida ta ciki. Ta yi kewar jikar tata sosai wanda baki ma ba zai iya zayyanawa ba. Shi ya sa ta gagara tsaye ta gagara zaune. ‘Yan gulma kuwa suka samu na yi sai zunɗanta suke yi. Ni ko na ce Allah ya shirye ku kamar carbi. Lokacin da Nibras ya shigo garin Darazo bai tsaya ba sai da ya wuce babban asibitinsu ya je daidai hanyar da za ta sada ka da Kanya kafin ya tsaya. Ya fito jikinsa a mace domin ya gaji da tafiyar nan don ya daɗe bai yi irin ta ba. Kai ma kenan balle little ɗin taka. Da wannan ne karo na biyu da ta taɓa nisan tafiya irin wannan. Bayan motar ya buɗe ya shiga ya zauna ya ɗago fuskar little ɗin tasa ya ɗora a kan cinyarsa. Ya ƙura mata ido. Eyeball ɗinta da ya kumburo fatar saman idon ya shafa yana murmushi. Motsa idanunta ta sake rintse su ta ci gaba da baccin tare da ƙanƙame shi. Shafa saman idon ya sake yi tare da kiran sunanta cikin raɗa, "My little princess, buɗe idonki." Tana jin muryarsa ta ji tarwal. Tana jin muryarsa ta yi tarwal ta watsa idanunta a kansa cikin yanayin bacci take bin sa da kallo. Sannan ta sake lafewa a jikinsa da salon shagwaɓarta ta ce, "Ya Nibras, mun iso ne?" Murmushi ya sakar mata ya ce, "Muna tukunna baby na, ni ma na gaji da tuƙin ne ya sa na dawo baya. Motar take tuƙa kanta." Duk da ta san ba da gaske ya faɗi hakan ba amma sai ta waro ido tana faɗin, "Motar?" Gira ya ɗaga mata ya ce, "Motar mana little." Ita ma girar ta ɗage tana cewa, "Haka ne, to bari na koma baccina, idan ta kai mu sai ka tashe ni, ka ji ɗan kyakkyawan yayana." Tana gama faɗin hakan ta sake kanainaye shi ta gyara kwanciyarta. "To tashi sarkin iya zance, mun iso Darazo." Ai a miliyan 50 ta tashi tana raba ido. Tabbas Darazo ta gani domin duk daɗewar da ta yi a Kaduna ba zai mantar da ita asalinta ba. Wani mahaukacin runguma ta masa tana cewa, "Wayyo yayana, mun iso. Zan ga gwaggona. Allah na gode maka da ka kawo ni mahaifata lafiya." Dariya yake ta mata amma daga gani na wahala ne domin ƙara masa gajiya take yi. Ba don little ɗin tasa ba ce ina da tabbacin ba zai bar ko ɗan shekara 2 ya masa irin wannan tsallen a jiki ba. Dakatawa ta yi da murna ta ɗago fuskarta tana kallon sa. Tausayin yayan nata ne ya bayyana a fuskarta ganin shi duk ya yi wani iri. Ta marairaice ta ce, "Ya Nibras, ka gaji ko?" Kansa ya kaɗa mata alamar bai gaji ba. "Na san ka gaji yayana. Da na iya motar da tare za mu yi wahalar nan. Don ba zan bar ka kai tuƙi kai kaɗai ba." Kamar za ta yi kuka take maganar har ta kammala. Hancinta ya ja yana murmushi ya ce, "Little, a nan zan bar ki ko za ki taso mu koma gaba? Gwara mu ƙarasa." Ka yi haƙuri yayana. Da na bar ka ba abokin hira. Ba zan sake maimaita kuskurena ba, mu je gaba.
Bai ce komai ba ya buɗe murfin motar yana riƙe da hannunta suka fito ya saka ta gurin da ta bari ɗazun. Shi ma ya shiga suka ci gaba da tafiya sai surutu take masa. Kamar ta sha ruwan baru iyaka ya yi murmushi amma ba magana. Maza an ji jiki. A ƙofar gidan Malam Usman ya faka motar, Mimi ji take kamar ta cilla da gudu ta cikin gida. Tsabar ɗaukanta da ta yi da son ganin gwaggonta. Shi ko uban gayya Nibras tun da ya ga matasan gidan a ƙofar gidan a jere, ya ji wani baƙin kishi ya tokari ƙirjinsa. Abubuwan da suka faru a baya ne suka dawo masa kamar kar su fito yake ji. Wani dogon tsaki ya ja ya harare su duk da su ba sa ganin sa. Ya ce jahilai kawai ƙartin banza da wofi mutanen jeji. Da mamaki take kallon sa baki buɗe ta ce ya Nibras me ya faru kuma? Idanunsa har sun rine da ɓacin rai ya juyo ya kalle ta ya ce wallahi duk shegen da muka fita ya kalle ki ba zan bar shi ba. Sai ya raina kansa. Jahilai kawai. Gurin da yake kallon ta bi da ido tsawon lokaci tana kallon sa sannan ta samu nasarar tuno abin da ya sa Nibras wannan bala'i. Cikin muryar lallashi ta juyo ta kalle shi ta ce sorry ya Nibras. Abin da ya wuce ya wuce babu ma wanda zai yi gigin aikata hakan. A masife ya ce ke ce kike tunanin hakan? Ni na san za su kalle ki saboda su dabbobi ne ba sa tunani irin na mutane. Ido kawai ta zuba masa ganin yadda ya ɗau zafi kamar ba shi ne ya kasa magana yanzun ba. Saboda gajiya. Da ƙyar ta samu ta buɗe baki ta ce Allah ya huci zuciyarka yayana. Amin. Ya faɗa a fusace sannan ya buɗe murfin motar fuskar nan ba mutunci. Ya zagayo ya buɗe mata nata side ɗin. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.